Farko ina so in ɗan yi magana ɗaya ko biyu, sarki zaki, in ka bani dama.
No, bismillah, bismillah. Kana da dama.
Yawwa, da Allah, yawwa, na kaga duk a maganar da ake ta magana, sarki Dr. Idris ba maƙiyin manzon Allah ba ne. To kaga wannan a fahimta su ce akan abubuwan da yake faɗa, amma mu mun san masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan ba zan manta ba, jiya ina ɗan yin scrolling na ci karo da wani bidiyon sa, wani yaro yake tambayan mahaifinsa wai mai isa Dr. Idris yake yawan sa fararen kaya. Dukkanin mu nan ba a taɓa ganin malam in ba da farin kaya ba. Wallahi buɗe bakin Malam Idris kawai sai ya ce saboda manzon Allah ya fi son fararen kaya su yake sawa. Kuma hadisi ne guda na manzon Allah da ya zo akan fararen kaya, kuma manzon Allah fararen kaya yake sawa.
Okay. Cikin video Idris ma shi yayi wannan magana.
Mutumin da daidai da a launin kaya ya zaɓi ya sa irin na manzon, sannan kuma a zo a ba
Sarki. Sarki, shi mai wannan magana ina so na ɗan yi tambaya.
Wala ya zan yi.
Wallahi.
A'a, to ai kuma kar yayi magana a gaba ne ya tafi. A tsaya sarki, zan yi tambaya. Ai kar yayi magana a gaba ne.
In ji malam wai a baka dama amma ka tsaya, wai zai shigo cikin magananka, wai mu baka dama sosai amma zai shigo cikin magananka.
Ok, to yawwa, to ai ni ma haka nake so dan ina da maganganu.
A ba dai da yawa ba, ya haƙuri. Bari malam ya shigo cikin magananka, wai zai shigo.
Sarki zaki, mun bari fagen nasi ne, sun yi sukuwa yanda suke so. Muna ƙasa zuciyarmu kamar za ta fashe, muna jin.
A ka ta fashe, ka ta fashe, riƙe ta, riƙe ta.
To kuma yaushe za ka ba mu lokaci?
Eh, a taziya ne, bari na nemo wani malamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا صوركم ولكن ينظر إلى ما في قلوبكم. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A yan uwa, kun ji kaɗan daga bayanin wani yaro da ya yi wa Sheikh Nasiru Ado Musa tambayoyi. To na yanko, na gani ne dazu, na yi gamuwa da wannan clip ɗin. Wai an tambayi wani yaro, ya tambayi babansa ya me yasa ne shi Idris Abdulaziz kullum yana sa farin kaya. Shi ne aka tambaye shi ya ce wai yana koyi da manzon Allah ne, saboda manzon Allah yana sa farin kaya. Duk da shi manzon Allah ba kullum ne yake sa farin kaya ba, yana da kayayyaki kala daban-daban da yake sawa wanda hadisai sun tabbatar. To mu dawo kan point ɗin. Wai shin alama ne na san manzon Allah ka sa farin riga? Shi wani yake nuna wa kana son manzon Allah? Alama ne na son manzon Allah ka bar dogon gemu? Alama ne na son manzon Allah dangale wando? To ajiye wayannan shiriritan a gefe tukunna. Ko sallah, ko azumi, ko zakka, ko aikin hajji bai ya nuna alaman son manzon Allah ko son Allah. Duk ba sa nunawa. Shi yasa mutane ya kamata su je su yi karatu. Yara an halakar da su. Yanzu masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai iyayen manzon Allah wuta. Masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah mutum ne kamar sa. Masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi wai manzon Allah in yana tafiya giragizai suna yi masa inuwa, ya ce karya ne. Wannan masoyin manzon Allah ne. Awai zai jago. Saboda haka yan uwa musulmi, kar ku rudu. Duk munafukai da aka samu makiya manzon Allah suna sallah. Shi yasa na ce maka dan mutum yana sallah ba alama ce ta koyi da manzon Allah ba. Dan yana azumi ko yana hajji, ƙarshen karewa dai ra'asul munafiqin Abdullahi dan Salula yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana tutiya shi musulmi ne.
Karshe ma a filin jihadi ne ya taba mutuncin manzon Allah aka sine masa albarka. A filin daga, la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. A filin daga. Saboda haka babu wani irin wayannan su ne za ce maka soyi da manzan so da manzan soyayyar manzan Allah shine koyi da manzan Allah. Wa ya gaya maka? Koyi da manzan Allah ba shine soyayyar manzan Allah ba. Munafukan da aka ce su munafukai ne suna sallah, sallan ma a bayan manzan Allah, suna azumi, suna zakka, wasu ma sun yi hijira. Ka fahimci zancen ko? Wasu ma ko Zulkhuwaisira nan ai a filin yaki ne, a yaki ne aka je aka kwaso ganima. Ya tashi ya gaya manzan Allah i'idil, kai adalci, baka nufi Allah da wannan rabon da kai ba. Yanzu wannan shi ma zai ce shi ma masoyi manzan Allah ne. Gashi dai har a filin har yana zuwa yaki jihadi. Saboda haka koyi daban, soyayyar manzan Allah daban. Ka bai zancen ko? Balbari ma dai shi Zulkhuwaisira din a hadisinsa abin da manzan Allah ya faɗa ma ka gane cewa ba abin sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, ba haji ba ne. Ka fahimci zancen ko? Abin da manzon Allah ya faɗa da bakinsa, ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim. In kaga suna sallah ma saboda iya sallansu da kyan sallansu, za ka raina sallanka da iyayenka da na kakanninka. Ka duba ba su sun fi kowa ma kyan sallah. Kaga ƙarshen koyi kenan. Amma kafirai ne, munafukai ne. Wasu yamihim ma'asiya sunan kaga suna azumi ma za ka raina azuminka da na iyayenka da kakanninka. Wa qira'atuhum ma qira'atihim. In za ku ga karatun alkur'aninsu, za ku raina karatun alkur'aninku da na iyayenku, su gonaye ne wajen karatun alkur'ani. Yanzu ka dubi wani hadisin mana yau, yaya in suna sallah, yaya in suna karatun alkur'ani, kalkale da iyayi da duk wannan gashi nan suna yi. Wannan kuma manzo Allah shekara 1400 wani haka manzo Allah ya siffanta su, haka ya siffanta su. Hadisi Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud, Ibn Majah, Imam Ahmad, Imam Malik a cikin Muwadda in sun kawo hadisin Zulkhuwaisira. An fahimci zancen ka? To saboda haka in koyi da manzon Allah kaga ai shine kai sallah, kai azumi, kai zakka. To dukka manzon Allah ya ce wa yaquluna min qawli khairul bari'a. Kullum zancen su sai abin da manzon Allah ya faɗa, kuma sunna za mu tabbatar. Manzon Allah ya ce duk ƙarya ne. Yad'una kitabullahi, suna kira zuwa ga littafin Allah, amma ba su da haɗi da littafin Allah. Littafin Allah yayi gabar su sun yi yamma. Wannan ba ni nake faɗa fa, manzon Allah ne yake faɗa a cikin hadisi. Za ka yaka cewa mutawatiri ne ma. Amma ƙarshe mai manzon Allah ya ce la yujawizu imanihim taraqihim, imanin su baya wuce makokoron nan, makokoron nan baya wucewa. An fahimci zancen? Manzo Allah kuma ya ce yamruquna min ad-dini, suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga bakanta. Sun malaya uduna, in sun fita kuma ba sa dawowa. Ba wanda zai dubi ya ce iyaye manzo Allah suna wuta bai fita musulunci ba. Ba wanda zai dubi manzo Allah ce mutum ne kamar sa bai fita daga addini ba. Yanzu mu dawo mu kwantar da sahabbai, in mu ɗauko Dr. Jaki. Yau Dr. Jaki in ka ɗauki jini manzon Allah in ka bashi zai sha? Wallahi ba zai sha ba, dan yace mutum ne kamar sa. Amma sahabbai sun kwankwaɗe jinin manzon Allah. Sahabbai idan manzon Allah ya kaki, in zai yi to hannayensu za su sa su tare kakin manzon Allah, saboda son da suke wa manzon Allah su lulluɓe jikinsa. Yan izala ba za su yi wannan abun ba, ba za su yi ba. Sahabban manzon Allah kanu yaktatilani, suna kokuwa, suna fada. In manzon Allah yana alwala, kokuwa suke yi saboda ruwan da zai ɗiga kasa ba za su bari kasa ya samu wannan tabarrukin ba, su za su tare wannan ruwan su mulmule jikinsu.
Ya raba kowa sili ɗaya sili biyu, aka sake aske masa gefe ɗaya ya bai wa sahabi ya ce a raba sauran sahabbai. In aka mika masa gashi manzon zai ce me zai yi da shi? Me zai yi da shi? Amma sahabbai suna cewa wannan silin gashi na manzon Allah. Amma